Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci a wannan makaranta ta jami'ar 'yan sanda da ke garin Wudil a jihar Kano, inda ake yaye sabbin jami'an 'yan sanda guda 1,187 wanda aka yi shi a wannan rana. Kuma an samu halartar manyan baƙi, ciki kuwa har da wakilin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya wakilta. Haka zalika akwai kuma gwamnan jihar Kano, wanda shi ma na ɗaya daga cikin manyan baƙin da suka halarci wannan taro. Sannan kuma akwai shugaban 'yan sanda na ƙasa, babban sufetin 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, wanda ya halarci wannan biki na yaye waɗannan ɗalibai na jami'an 'yan sanda. Masu kallon mu, kamar da muka shaida muku, wannan shine yadda bikin da ya gudana a makarantar 'yan sanda da ke garin Wudil a jihar Kano, wanda yanzu haka an riga an kammala. Kuma za ku ji wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan nasara ta kammala wannan karatu nasu a matsayinsu na jami'an tsaro da kuma irin gudunmuwar da za su bayar wajen tabbatar da tsaro a Najeriya.
Insha Allahu, irin training da muka samu a gidan nan, tactical training, SWAT training da sauran abubuwa na field, tabbas za su kawo ci gaba a cikin tsaron al'umma. Sannan kuma number da muke da ita, hakika za ta ba da gudunmawa sosai wurin kula da constable ɗin da ake yayewa right now a cikin aikin 'yan sanda.
A maganan tabbaci na kare rayukan jama'a da tsaro, abin da zan iya faɗa ma jama'a shine, duk da cewa mun san mutane suna iya ƙoƙarin su ne, amma Allah shine mai karewa. Amma bisa ga koyarwar da muka samu na tsawon shekaru 5 har da watanni 10, muna da tabbacin cewa za mu iya ƙoƙarin mu mu ba da tsaro iya ƙoƙarin mu tsakanin mu kuma da Allah.
Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.